Sai dai jihar Rivers ba dukkan faɗin jihar aka sanya dokar ba. To kowane hali ake ciki a jihar Delta? Ga abin da wani mazaunin birnin Asaba ya shaida mun.
Duk wanda zai yawo ma, ko da a ce shi ɗan ƙasa ne, gaskiya zai yi jiki a hankalin shi a tashe, saboda suna ɗauke da makamai kuma suna ta surutai kala-kala.
Yanzu wani hali ake ciki a nan birnin Asaba?
A yanzu dai muna zaune a cikin gidajen kowa dai hankalin shi dai ba wai a kwance ba, kowa da yan makamai, saboda kamar abin da ya faru a wani jiya, banda Allah ya sa irin masu gadi, irin yan banga sun yunkuri sun hana da an kwa da an kona masallacin bidar nan da dukkanin dukiyoyin Hausa, kamar yadda ya fara Indomi sun kona police station da sauransu. Amma nan a sa'a shine akwai wani ɗan siyasa Ifeanyi Uba wanda yake fitacce ne, ya shiga cikin yana ta nuna musu cewa abin da suke da dace ba, ya kawo mai ganga da DJ ana rawa, yana gaya musu kada a taɓa dukiyar mutane kuma kada a taɓa jama'a.
Bayanai na cewa ikirarin da ƙungiyar IPOB, wadda gwamnatin Najeriya ta haramta, na cewa abubuwan da suka faru a jihohin Lagos da Enugu har ma da Abuja da sauran jihohi kamar wasan yara ne idan aka kwatanta da abin da zai faru a gobe Juma'a a jihar Anambra. Sai dai da na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Anambra ta waya, SP Geoffrey Ogbonna, ya ce sun baza jami'ansu a sassan jihar don daƙile duk wani yunkuri na tayar da zaune tsaye. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To, kamar yadda muka shaida muku tun farkon shirin, ɗazu-ɗazun nan ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatarwa da 'yan ƙasar jawabi game da zanga-zangar da ta rikide ta koma tarzoma a wasu sassan ƙasar. To, muna tare da Ishaq Khalid daga ofishinmu na Abuja. Ishaq, idan kana ji na, wani ƙarin bayani za ka yi mana game da jawabin shugaban Najeriya?
To, shugaba Muhammadu Buhari dai a cikin jawabin nasa ya na kunshe ne, wato jawabin da saƙonni daban-daban. Na farko dai yana batun cewa masu zanga-zangan nan ya kamata su daina, sannan su zo a tattauna da su tare da gwamnati. Wato kamar alama ce ta cewa yana neman a warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Sannan ya ce hakika zanga-zangar ta hakika ce kuma sahihiya, sannan kuma an shirya ta da kyakkyawar manufa bisa dukkan alamu, amma kuma daga bisani an kawar da ita daga kan turba, inda aka samu barna, aka kai hare-hare kan cibiyoyi na 'yan sanda da dukiyoyin jama'a, har ma da fadar sarkin Lagos ko kuwa Oba na Lagos, wadda ya ce kuma ya ji takaici, ya ji zafin hasarar rayuka da aka yi, musamman ta waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sannan a ɓangare guda ya ce ko da shike masu zanga-zanga suna da 'yancin su yi zanga-zanga, to amma fa dole su yi la'akari da wasu waɗanda 'yan ƙasa ne waɗanda bai kamata a takura musu ba. Ga ma dai ƙarin bayanin da ya yi kan wasu batutuwan a cikin jawabin nasa.
I am indeed deeply pained that innocent lives have been lost. These tragedies are uncalled for and unnecessary.
Wato abinda shugaba Muhammadu Buhari yake faɗa shine ya ji ciwo ko ya ji zafin hasarar rayuka da aka yi ta waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sannan ya bayyana tashin hankalin da aka fuskanta a matsayin wani abin takaici wadda babu hujjar yinsa. Sannan ya buƙaci cewa ƙasashen waje su riƙa tantance sahihancin bayanan da suke samu daga Najeriya kafin su yanke hukunci. Ma'ana alama da yana mai da martani ne ga yadda ƙasashen duniya da ma nan cikin gida aka yi ca dangane da zargin cewa jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar. Amma cikin jawabin nasa, shugaba Buhari bai ma taɓo batun da aka yi na zargin cewa jami'an tsaro sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a Legas ba.
To, kamar Isaac, wani tasiri wannan jawabi kake ganin zai ga kwantar da wannan rikici?
To, kawo yanzu yana da wahala a iya cewa wannan jawabi nashi zai kwantar da, wato tasirin da zai yi wajen kwantar da wannan tashin tashina da ake fuskanta. Amma dai bisa dukkan alamu ya amsa kira ne na mutane da dama da suke ta yi na cewa ya fito ya yi jawabi. Amma za a dai jira a ga irin martanin da su masu zanga-zanga za su mayar da kuma irin tasirin da jawabin zai. Amma wannan jawabi shi kaɗai, bisa dukkan alamu sai an haɗa da wasu matakai kuma na zahiri kafin a ga ƙarshen wannan tashin tashina da ƙasa ta ke fuskanta.
Ya kake ganin kamar su kuma sauran ƙasashen duniya za su kalli wannan jawabi nashi?
To, bisa dukan alamu ƙasashen duniya, wato wasu daga cikinsu, abin da dama suke ta kira kenan ya fito ya yi bayanin halin da ƙasa take ciki. Sai dai kuma bisa dukan alamu sun riga sun ginu akan cewa lallai an keta haƙƙin masu zanga-zanga, abin da shi kuma yake ƙoƙarin nuna cewa ba haka ba ne. Don haka ƙarshe watakila sai sun yi Magana tsakanin gwamnati da gwamnati, watakila a ƙara fahimtar juna a maimakon ita wato shi wannan jawabi shi kaɗai. Amma dai bisa dukkan alamu jawabin ya kawar da tunanin da wasu ke ta yi na cewa shugaban ya yi shiru baki ɗaya dangane da wannan al'amari, kuma alama ta cewa ya amsa kiran masu ta kiraye-kirayen kenan ya yi jawabi.
To madalla, Isa Khalid kenan daga ofishinmu na Abuja. To masana tattalin arzikin ƙasa a Najeriya sun ce za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin tattalin arzikin jihar Legas, musamman kamfanoni da kasuwanni, su farfaɗo. Wani kiyasi da suka yi ya nuna cewa asarar da aka tafka cikin kwanaki ta haura ta dala biliyan 1, kwatankwacin naira biliyan 400 kenan. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Lagos ta bayyana cewa ta yi asarar kimanin sama da dalar Amurka biliyan 1 sakamakon rikicin da ya barke a jihar, biyu bayan zanga-zangar EndSARS da ake yi. A hira da BBC, shugaban cibiyar kasuwanci ta Lagos, Muda Yusuf, ya ce duk da cewa ba a gama tattara alƙaluma kan kiyasin asarar da wannan tarzoma ta jawo ba, amma an yi asarar sama da dalar Amurka biliyan 1, kimanin kuɗin Najeriya naira biliyan 400 kenan.
Well, the magnitude of the loss is huge. We'll be talking of maybe in excess of $1 billion US.
Hasarar da aka yi tana da girma ƙwarai da gaske. Ana magana an yi asarar abin da ya haura dalar Amurka biliyan 1. Saboda an lalata kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu da yawa, da kuma kadarorin gwamnati irin su caji ofis caji ofis, kuma sai an kashe biliyoyin nairori kafin a iya gyara su. Bugu da ƙari, akwai hasarar kuɗaɗen shiga da gwamnatin jiha ta yi da wadda ta tarayya ta yi, saboda zanga-zangar ta dakatar da hada-hada tsawon makonni 2 da suka gabata. Kada ka manta, Legas ita ce cibiyar kasuwancin Najeriya da ma Afirka ta Yamma. Saboda haka idan harkoki suka tsaya cik a Legas, to tasirin da hakan kan yi ga tattalin arzikin ƙasar nan yana da girma. Kuma zai ɗauke mu lokaci mai tsawo kafin mu murmure daga irin wannan hasarar.
For us to recover from the loss.
A ranar Laraba ne dai tarzoma da aka yi a jihar Lagos ta fi kamari, inda aka lalata gidaje da ofisoshi da masana'antu da wuraren aiki. Duk da jami'an tsaro da aka jibge a jihar domin shawo kan tarzomar, an ɗauki lokaci mai tsawo ana kone-kone a cikin jihar. An yi asarar sama da kadarori 100, kuma ba wai ƙanana ba. Ya bayyana cewa wannan asarar ta mayar da hannu agogo baya ta fuskar ci gaba da ƙasar ke samu, bayan ƙasar ta fara farfadowa daga asarar da aka samu a lokacin annobar corona. An samu koma baya a ɓangaren zuba jari da farfaɗo da tattalin arziki da samar da ayyukan yi. A cewarsa, sanadiyar lalata wasu kamfanoni da masana'antu, haka zai jawo mutane da dama su rasa ayyukansu. Ya kuma ce akwai kamfanoni da dama da cikin shekara ɗaya ko biyu ba za su iya farfadowa ba. An lalata da kuma ƙona wurare a jihar ta Lagos sama da 100. Wannan kuwa sun haɗa da hedkwatar hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya NPA, gidan Oba na Lagos, gidan talabijin na TVC, gidan mahaifiyar gwamnan jihar Lagos, da tashar mota ta Oyingbo, da otal ɗin Oriental, da ofishin hukumar ke haɗurruka, da babbar kotun jihar Lagos da ke Boshare, manyan kantunan sayar da kayayyaki na Shoprite da Spar a ofishin jaridar The Nation, da kuma duk sauran wasu kamfanoni da ke akan layin Bode Thomas da kuma Adeniran Ogunsanya, an wawashe su. Wasu daga cikin ofisoshin 'yan sandan da aka lalata akwai ofishin 'yan sanda na Idimu, da Igando, da Layeni, da Denton, da Elembewosa, da Aja. Akwai kuma ofishin 'yan sanda na Amukoko da Okobaba. Akwai ofishin rusasshiyar rundunar SARS a Ajegunle. Mr. Muda Yusuf ya bayyana cewa a halin yanzu babu wani mataki a ƙasa da za a ce an ɗauka na cike gibin irin wannan asarar, ganin cewa mutane na cikin rudani da kaɗuwa duba da irin girman asarar da aka tafka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, yanzu haka kai tsaye ta waya muna tare da Umar ɗin a birnin na Legas. Umar, kamar wani hali ake ciki yanzu a nan Legas inda kake?
To Malam Ibrahim Mijin, abin da zan ce a Lagos yanzu dai an samu sauƙin al'amura, musamman kamar ma a wato gidan yari na Ikoyi, wanda ɗazu wasu wato zaune gari za a ce banza suka yi ƙoƙarin wato fasa wannan gidan yarin. Wannan kuwa ya zo bayan da jami'an 'yan soja wato suka ɗauki mataki. Yanzu haka ma akwai sojoji da wato kuma jami'an kashe gobara da makamantansu. Ka san tun farko a kamar da muka da rana an yi ta samun wato harbe-harben bindiga. To a shi a lokacin su jami'an tsaro ne suke ta ƙoƙarin baraza.